Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sahun baya kashi na 5. Washegari tun a masallaci ya nemi Sagir da Mubarak ya rasa, don haka shi kaɗai ya dawo ɗakinsa. Bacci ya koma yayin da ya ɗauke shi har ƙarfe 11 na safe. Bayan ya tashi wanka ya cikin shirin zuwa ɗaukan karatu ya fito. Tun kafin ya isa wajen kowa ya hallara, don haka yana dosar wajen kallo ya dawo wajensa. Shi kuwa Sadiq sosai yanayin ya burge shi, yayin da a kodayaushe yake alfahari da gidan nasu. Ko kaɗan ba su yada al'adarsu ba, kusan dukkaninsu su ma suna girmama yarensu tare da alfahari da shi a duk inda suke. Daga shiga babban gate ɗin gidan nasu za ka tabbatar da gidan buzaye ne ka shigo, yayin da daga gefe dama aka yi ginin ƙasa irin ginin da suke amfani da shi a Agadez. Gefen hagu kuma gine-gine ne masu zafi irin na zamani kashi-kashi. Gida ne babba sosai na ban mamaki tare da manyan motoci masu ɗumi a jere reras a cikin wannan gidan. Akwai babban masallaci a ciki wannan gida wanda yake da farkon shiga gate ɗin wannan gida daga ɓangaren dama, wanda aka yi shi da bulan ƙasa domin su a nasu al'adar sun fi daraja shi. Duk arzikin wani mai arziki a Agadez zai yi wuya ka ga ya guji ginin ƙasa, don haka da shi suka yi yawancin gine-ginen da ke da mahimmanci a wajensu kamar masallaci da wajen da suke ɗaukan karatu, sannan farfajiyar da suke gudanar da shagulgulansu na gargajiya tare da wajen shan iska su ne ginin da aka yi da bulan ƙasa irin ginin Agadez. Sosai abin ya ba da ma'ana yayin da gidan nasu yake ɗaukan hankalin jama'ar unguwar, domin kuwa da yawansu suna baro manyan masallatai su taho nan sallah saboda burge su da masallacin ke. Haka kuma jama'a na yawan kawo baƙinsu har su yi ta ɗaukan hoto a cikin gidan ɓangaren al'adarsu da kuma gininsu a zamanance. Fat ɗin Sadiq ne kaɗai a nan gefen da ginin ƙasan yake, yayin da ya zama a can ƙarshe saboda bai fiye son hayaniya ba. Tun zuwansu Najeriya aka fitar da su da gefensa a lokacin yana da shekara 10 a duniya. Mahaifin Sadiq shi ne na biyu a gidansu, yayin da yake da babban yayansu wanda tun yana samartaka kasuwanci ya dawo da shi Najeriya, yayin da ya ɗauko matarsa ya taho da ita, wanda ita ma haifaffiyar 'yar Agadez ce cikin wani gari da ake kira Ingal, wanda su duk haifaffun can ɗin ne. A nan Najeriya suka haifi yaransu biyu, Mubarak da Lubna. Mahaifinsa Alhaji Mustapha yana tsananin ba su kulawa ta musamman. Shi kuma mahaifin Sadiq irin sana'ar Alhaji Mustapha yake, wato sayar da gwalagwalai tare da ƙaninsu Jafar, inda daga baya yayansu ya buƙaci da su dawo Najeriya su gudanar da sana'arsu tare. Ran mahaifiyarsu bai so ba, amma tana son haɗin kan yaran nata, don haka ta haƙura. Bayan kasuwanci ya kankama ne suka kwaso iyalansu, yayin da Sadiq ya fi dukansu girma. Mahaifiyar Lubna da Mubarak, Hajiya Murja, ita ce babba a gidan. Hajiya Fatima ke bi mata, wadda ita ce mahaifiyar Sadiq da Sagir, wanda take mata ga Alhaji Abubakar. Sai Hajiya Aisha, ita ma yaranta biyu a yanzun, Aliya da Munira. Yayin da mahaifin Aliya da Munira ya fi shahara a ɓangaren malanta, a yanzu shahararren malami ne a wannan garin na Abuja da kewayenta suke alfahari da shi, wanda suke yi wa laƙabi da Sheikh Jafar. Wannan shahararren family suna zaune ne a Abuja, Najeriya, yayin da mahaifansu da danginsu gaba ɗaya suke zaune a Agadez cikin Ingal. Tun asalinsu sun gaji arziki, Kuɗi, gonaki, zinare da kuma arzikin raguna. A cikin arzikin suka taso yayin da iyayensu su ma cikinta suka taso, don haka ba su san wani abu talauci ba. Haka kuma suna da ilimi na zamani, yanzu kuma su ma sun koyarwa yaransu neman ilimi na addini da kuma na zamani.
A yanzu haka banda Aliya da kuma Munira duk sun kammala karatunsu, aiki suke. Inda Lubna take aiki a gidan rediyo nan cikin Abuja. Mubarak kuwa babban likita ne da ke aiki a ƙarƙashin gwamnati. Sagir kuma ma'aikaci ne a ma'aikatar wutar lantarki ta ƙasa. Shi kuwa Sadiq ma'aikacin banki ne wanda yake riƙe da muƙamin Personal Financial Advisor. A yanzu dai Aliya da Munira ne ke ƙoƙarin kammala karatun. Yayin da Aliya ke ɓangaren kiwon lafiya, Munira ke karanta lauya. Wannan kenan. A ɓangaren sauran ƙannen Sheikh Jafar mata kuwa su uku ne. Idan an haɗa su shida kenan, duk suna Agadez da iyalansu, illa 'yar ƙanwarsu Khadija da suka riƙe a nan Abuja har suka aurar da ita. Wanda a yanzu yaranta biyu da mijinta Bafulatanin asali da suka haɗa nan cikin garin Abuja. Muryar Malam ya ji cikin kunnensa yana faɗin, "Sadiq, me ke damunka ne?" Dawowa ya daga dogon tunanin da ya yi tare da faɗin, "Ba komai." Taɓa baki Malam ya sannan ya ce, "Ka rufe mana da addu'a."
Kallon wajen ya yi gashi har an yi karatun an gama. Gyaran murya ya yi sannan ya buɗe baki ya fara da addu'ar. Malam ne ya fara miƙewa sannan Sadiq ɗin.
Hango Munira ya tana ta murna tare da yawan kallonsa, da alama yau cikin farin ciki take, kuma sai satar kallonsa take tana murmushi. Malam ne ya ɗaga murya ya ce, "Sadiq, kana shiri kuwa?" Ya ce, "Eh, Inisilim, ina yi." Ya yi kyau. Fat ɗinsu ya nufa yayin da Aliya da Munira ke bin sa a baya. Sagir ne ya kalle shi ya ce, "Sadiq, tunanin me kake har malam ya maka tambaya har uku, hankalinka gaba ɗaya baya gun karatun?" "Ni ɗin?" Ya ce, "Kai kuwa, bayan ya maka tambayar har sau uku baka amsa ba, sai Munira ta ɗaga hannu." Tsayawa Sadiq ya cak, "Munira kuma?" "Eh, Munira, ta amsa ɗin kuma?" Ya ce, "Eh, ta amsa." Tunawa ya da irin kallon da take mishi, don haka ya tsaya tare da juyawa ya kalli fat ɗinsu da suka shiga yanzun nan. Jinjina kansa ya sannan ya wuce cikin sauri ya bar Sagir a wajen. Tun dawowarsu daga karatu Munira ta haɗa kayanta cikin manya-manyan akwatuna har guda biyu. Yayin da mahaifiyarsu ta tsaya tana ta saya mata tsarabar da za ta yi tafiyar da shi. Gaba ɗaya gidan ta gama karaɗe shi da labarin tafiyar ta, yayin da kowa na cikin gidan ke faɗin Ingal za su yi babbar baƙuwa wacce ba su taɓa yi ba. Misalin ƙarfe 5:12 na yamma Munira ce zaune gaban Hajiya Fatima tana faɗin, "Umma, idan mun isa gobe abu na farko da zan fara yi hawa raƙumin. Kin san ni ko raƙumin wa zan hau?" Ta ce, "A'a, sai kin faɗa." Ta ce, "Raƙumin tsoho." To ai in dai wannan ne Sadiq ya riga ki hawa, tun yana ƙarami raƙumin tsoho yake hawa, kuma har gobe ji sai ya hau. To ai kuwa da na hau ya bar ƙara hawanta kenan da na ji. Wai ku gidan nan kuna bani mamaki, komai sai a ce Sadiq Sadiq. Me Sadiq ɗin nan yake baku ne? Mutumin da ba magana yake ba, kowa sai da ya buɗe baki sai ya ce shi, ko dai asirce ku yayi ne? Dariya Hajiya Fatima ta yayin da Munira ta ce, "Allah kuwa bala'in haushin abin ke bani. In gaya miki dalili Munira, saboda shi ne jikansu na farko, don haka ya shiga ransu sosai." Ta ba baki ta ce, "Cap ɗin, don ba su san ni ba ne, da sun ganni sun bar ƙara son shi kenan. Wallahi Umma har na ƙosa gobe ta yi in ganni ina shiga cikin Agadas, ji na fa zan yi ina zullo Umma." "Dole ki ji kina zullo tunda ke mazari ce." Saurin juyawa ta yi bayan ta, Sagir ne fuskarsa a haɗe. Annanin ki faɗa mata sai dai ta koya rawa a can.
Ba dai ta yaƙe su ba. Anya kuwa Sagir ta fa iya rawar tamu, ka san 'yar na gada ce. Idonsa ya ƙiftawa Annanin ta san yanayin haka ne domin ya tsokane ta, don haka sai ta kawar da idonta tana faɗin, anya kuwa Sagir ba kishi kake ba? Cikin sauri ya shafa kansa tare da saurin juyawa ya bar falon. Hajiya Fatima mai da kallonta ta yi gun Munira. Munira, to ko dai 'yar gida za a yi ke da Sagir. Saurin kallon bayan Sagir ɗin Munira ta yi a daidai lokacin da ya bugu da ƙofar, don haka Munira ta ce, wallahi Umma kin ma ba shi kunya. To tun da ga ki ba sai ki gaya min ba. Miƙewa Munira ta yi cikin yaran su take faɗin, bari na tambayo shi na dawo. Dariya Hajiya Fatima ta yi ita ma cikin yaren nasu ta ce ja'ira. Aliya baki san gobe za na Agadas ba? Kanta a ƙasa ta ce na sani, amma shi ne baki zo mun yi sallama ba har sai da na kira ki da kaina. Na so na zo yaya ne sai kuma ya yi tunanin kar na takura maka. Shi ya sa ban zo ba. Jim ya yi sannan ya miƙa hannunsa ya riƙe nata, ni baki taɓa takura min ba Aliya, kuma ina jin daɗin yadda kike nuna girmamawa ki a gare ni, duk kin fi yaran gidan nan hankali. Sosai kunyarsa ta rufe ta, yanayin ɗakin su kawai ya sa ta jin wani irin yanayi, don haka ta yi saurin zame hannunta. Hannun nata ya bi da kallo sannan ya ce kayana za ki haɗa min. Cikin sauri ta fara haɗa masa kayan domin ta saba haɗa masa kaya a duk lokacin da zai yi tafiya. Sai dai wannan karan ya tsira mata ido saɓanin da yake ba da umarni kawai ya fice. Har ta gama tana jin a jikinta kallonta yake, a hankali ta waigo domin tabbatarwa da kanta kallon nata yake yi. Ido biyu suka yi ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana mai yi mata wani irin kallo. Ban son kallo, ya faɗa tare da cire idon nasa a kanta. Saurin juyawa ta yi tana haɗa kayan tana faɗin, ka zauna ka zuba min ido amma ni kana ce min ba ka son kallo. Murmushi ta yi can ta sake juyawa. Na dai gaya miki ban son kallo ko? Juyawa ta yi tare da gimtse dariyarta, miƙewa ya fice yayin da Aliya ta bi shi da kallo sannan ta yi dariya tana faɗin ƙarfin hali. Wai abannin me yasa ba za mu yi tafiyar da safe ba, wace tafiya ce kuma da daddare sai ka ce 'yan fashi. Dariya mahaifin nata ya yi ba tare da ya shirya ba. Ba ki da dama Munira, kowa ya sani ko ɗan fashin ne haka yake yi, shi baya tafiya sai da daddare, ya ma riga ya saba. Limshe ido ta ta ce yauwa abannin, ni da wa za mu? Au, mamanki ba ta gaya miki ba, za ku tafi tare da yayanku Sadiq. Abbanin ni da yaya Sadiq fa ka ce? Eh, daman ya yi ƙorafin baya son tafiyar shi ɗaya, amma ban da rashin ji, kin san shi baya son hayaniya. Yadda gabanta ke bugawa ne ya sa jikinta ya fara rawa. Ai ni abbannin in dai da shi ne ba za ni ba. Ya ce me yasa? Ni dai wani lokacin zan je, ku bar shi kawai ya yi tafiyarsa. Ai na riga da na gaya musu zuwanki suna ta murna, kusan ma sun fi murna da zuwan naki don ba su taɓa ganin ki ba. Don haka dole ki je har biki suka shirya wanda za a gabatar da zarar kun isa, don haka ki ci gaba da shiri. Ƙwalla ne suka shiga ziraro mata layi bibbiyu tare da jin wani mugun tashin hankali irin wanda bata taɓa jinsa ba. Cikin yarensu tare da shekar kuka ta ce, Abbanin tafiya ni da yaya Sadiq har Ingal mu biyu kaɗai, gaskiya abin da kamar wuya. Wai har kuka kike ne? To da wa kika yi tunanin za ki yi tafiyar? Abbanin ni na yi zaton a cikin ku zan tafi da wani. Jimmalan ya yi zuwa can ya ce, ki je ki ci gaba da shiri gobe za ku yi tafiyar, ni ban ga abin tashin hankali ba. Abbanin dama dai da yaya Sagir ne. Duk ɗaya ne Munira, Sadiq ma ai ya fi Sagir kirki, bai dai son hayaniya ne kawai. Cikin kwalkwali da ido ta ce, da na sani da ban ce za ni ba. Hawaye take sharewa yayin da mahaifin nata yake faɗin, Da na sani ƙeya ce Munira, ni dai na gaya miki, ki ci gaba da shiri. Tashi tai tana mai share hawaye, tuni ta shiga hankalinta, duk rawar kan nan babu shi. Tana tafe zuwa ɗakin mahaifiyarta, banda tunani ba abin da take, tare da share hawayen da ta kasa tsaida su. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.